Zo mi soyayya, gani ga ka karkai komayya sahibi.
Gani mai sona na gane jini shi ne so in ka duba kar ka mummuna ga jaka.
Wasa cikin birni haka zai fi
Labarin duniya mai nazari zai
Zuciya da salama yadda tafiya mabuɗin ilimi mahaɓuɗin.
Zuciya da salama.
Masu kallon shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, sunana Umar Muhammad Karaci da ya saba jagorantar kawo muku shirin Dandalin Taurari. Shirin da ke kaito muku taurari domin su zo mu zauna da su, mu tattauna da su, musamman kan al'amuran da suka shafi rayuwarsu da kuma irin gudunmuwar da suka daɗe suna bayarwa, musamman wajen sanya yayyafi da annashuwa da ma faɗakarwa ga zukatan al'ummar Najeriya, musamman masu magana da harshen Hausa. Shirin Dandalin Taurari na wannan sati ya gayyato muku wata da za mu iya cewa babbar bakuwa, wata wadda ta daɗe tana ba da gudunmuwarta musamman wajen inganta harkokin fina-finai da ma wasan dandali da za a iya cewa duk wani lokaci da ka buɗe talabijin ko wata kafar sadarwa domin kallon wasan kwaikwayo, to babu shakka da wuya baka ganta ba. Ba don komi ba, tana taka muhimmiyar rawa a matsayinta na uwa kuma magidanciya da take fitowa a fina-finai daban-daban. Ba ma fina-finan Hausa kaɗai ba, har ma a sauran diramomi da aka gudanar a tashoshin talabijin na NTA da sauran tashoshi da za a iya cewa ta daɗe tana ba da gagarumar gudunmawa. Bakuwar tamu ita ce Hajiya Ladidi Abdullahi, wadda aka fi sani da suna Tubeless, da za a iya cewa ba bakuwa ba ce a duniyar fina-finai. Hajiya Ladidi, mune miki barka da zuwa shirin Dandalin Taurari.
Assalamu alaikum.
Babu shakka, kamar yadda na bayyana, kina ɗaya daga cikin mutanen da suka daɗe suna shan gwagwarmaya musamman a harkar fina-finai tun tun fil azal har zuwa yau. Amma akwai buƙatar ki mana yar hida da tarihin rayuwarki da yadda kika fara harkar fina-finai.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ladidi Abdullahi, wacce aka fi sani da suna Tubeless. Ni an haife ni a garin Kaduna. A nan ne karatu zuwa wani lokaci, kuma ina ɗan harkan fim. Harkan fim ɗin nan na fara shi ne tun ina makaranta. Muna ɗan Hausa drama haka. Mu ɗan je NTA, mu ɗan yi a ɗan yi recording a ce za a tura, haka dai haka dai har muka zo muka gama makaranta. To ina tare da mutane sai su dinga ce min, wallahi mun ga zaki kyau da drama kaza kaza kaza, ki yi mana. Sai ce to bari dai in gani dai haka. Saboda ni a lokacin gaskiya ni ba drama nake so ba.
Kike so ba.
Ni aiki nake so na yi na gwamnati.
To kin so ki shiga kamar NTA ko ki aiki aikin gwamnati?
A'a, ba NTA ba, ni lokacin gaskiya ina son aikin kaki ne.
Eh.
In ga na sa kaki uniform.
To. Eh.
So a lokacin har na tafi Navy, na zo nan Abuja, muka ɗan yi recruit, aka yi komai da komai dai muka tafi. So sai na dawo Kaduna kuma irin zo in gama shiryawa in tafi. Daga nan kuma sai dai wasu abubuwa da ba zan iya faɗin su a nan ba suka ɗan gitta. Sai na bari. Aka dinga kira na, ki zo ki zo, na ɗan je dai na ɗan yi, na zo na sneaking na gudu na dawo. Haka dai ya kasance. So daga nan muna nan muna nan ana muna ɗan fim ɗaya sama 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 haka. Har aka zo aka kira ni wani fim ɗin wani Alfakiya.
Mm.
Na je na ɗan yi. Ina ɗan dai jan jiki dai bana so bana so haka dai. Daga nan kuma aka sake kira na in zo in yi a NTA ɗin da nake muke shiga sharo ba shanu.
Mm. Shanu. Mm.
So da na zo muna na shiga sharo ba shanun ne kawai sai na ga ai na karɓi sosai. In ban zo ba ma shi daraktan zai sa a nemo ni, a kira ni in zo da sauransu. Na ce to. Sai mama na ta ce to wannan abun suna son ki da shi, ki yi haƙuri ki yi mana. Sai na ce ni da ba wannan abun nake so. Ta ce ai shi rayuwa duk abin da Allah ya ba ka ka riƙe shi, ba ka san abin da Allah zai maka gaba ba.
Rage shi.
Wataƙila zai iya musanya miki da abin da kike so. Amma ki fara wannan ɗin tukuna. Sai na ce to. So ina yi ina yi ina yi. Mu zo NTA muyi shiga sharo ba shanu mu ɗan yi mutane ai ta magana.
Mm.
Wallahi so daga nan sai na ce to shi ke nan kawai sai dai na haƙura. Na ci gaba da harkan fina-finai ɗin. Muna nan muna yin NTA, mu je nan muyi daɓe muyi haka dai ko za a yi biki a gayyace mu zo muyi drama ko ni manyan mutane za su ɗan yi occasion haka. Mu zo mu ɗan yi entertaining ɗinsu haka dai muka.
Mm. Tun a dandali haka za a.
Eh, haka dai muka dinga yi. Har kuma muka zo aka kira ni aka ce in zo in yi fim ɗin Shiga industry yanzu muna fim ɗin industry. Na ce kai, aka ce in je in yi mana. Na ce to. Na zo muka fara, muka fara daga nan dai shi ma dai na ga dai tafiyan dai duk tafiya ake ta yi ba a samu ɗan matsala ba haka. Sai kawai na ci gaba da harka.
Hajiya Ladidi, babu shakka kamar yadda kika bayyana kin daɗe kina yi, kun taka rawa tun a NTA, shiga sharo kowa ya riga ya san ki, har kika zo kika shiga harkar Kannywood. Zan so in ji shin ya aka yi kika samu karɓuwa ya zamanto cewa kina gudanar da fina-finai, amma kin ma koma Kano kenan da zama, kuma za a iya cewa duk kowane fim za a yi ana ƙoƙarin ganin an neme ku saboda irin gudunmawar da kuke bayarwa.
Eh to, ka san shi rayuwa idan Allah ya ce abincin ka na guri kawai kakan tsinci kanka ne ka yi. Saboda gaskiya ni dai dama ba fim nake so ba, amma kuma Allah ya nufa abinci na ne yake gurin. Kawai da na fara kawai sai Allah ya sa na samu karɓuwa a ciki. Saboda already dama can ina fim ɗin, kuma ko da aka zo na Kannywood aka neme ni sun ga cewa ina yin shi perfect fiye da tunaninsu.
Kin iya shi sosai, na'am.
So shi yasa kawai sai na ci gaba da shi kuma aka ci gaba da kirana. Lokacin har lokacin da suka baro Kano ma suka dawo Kaduna ana kirana. Wani lokaci ina har na zo na fara zuwa makaranta, ina class za a kira ni a ce in zo in yi fim. In fita daga class in je in yi fim in dawo, haka na dinga yi.
A Hajiya Ladidi, duk wanda ya san ki a harkar ki da kike gudanarwa ta harkar fina-finai an san ki da suna Tubeless. Shin ina kika samu asalin wannan suna naki na Tubeless?
Wato inda na samu wannan suna Tubeless a fim ne. Kuma lokacin da muke NTA Kaduna muke shooting Shiga Sharo Ba Shanu. So akwai ranar da na zo za a yi fim za mu ɗan ɗauki wasan, to ban zo da wuri ba sai na yi latti, ana ta kira na ina ta sauri. Ka san da shike ba mota ne da ni ba, haya zan hau. So ina zuwa kenan sai aka ce an riga an gama ba kowa aiki, sai ogan ya ce kai. Sai shi Dila ya ce a ga buhun masara, lokacin wannan mutumin Maƙarfi an ba da masara a lokacin da aka ce a ba mutane abinci kyauta.
Abinci, na'am.
To wasu suka ɓoɓɓoye sai muka ɗauko buhu muna ba da gwangwani gwangwani. To lokacin shi kenan da ina zuwa sai aka ce to ni za a bani buhu ɗaya. Da na zo na ce a yaya ina, sai shi Abdullahi ya rasa me zai sai ce kai Hajiya Ladi Tubeless.
To me yake nufi da Tubeless da dai?
To ni ina na san Hajiya Ladi Tubeless taya mai alƙawari.
To.
Ranan menene ajanki a gadon Tamburawa kin bani kuɗi kin ƙara, saboda haka wannan shine naki, irin dai irin kamar mutum yana maka kirari ɗin nan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kawai sai Oga George, ka san Oga George ai da yake NTA Kaduna shine daraktan mu a lokacin, kawai sai cotton ya zauna yayi dariya yayi dariya san ran shi. Sai na ce a ni ba na son wannan sunan, sai ce wallahi tunda suka ga na ce ban so shi kenan suka maƙala min sunan.
Sai aka yi ta kiran ki da Tubeless.
Shi kenan aka dinga kira na da Tubeless, shine sunan ya bi ni. In ba haka ba. Wallahi ya ce
Amma Hajiya Ladidi, ina ga akwai buƙatar ki mana bayanin yaya aka yi kika fara shiga harkar wasan kwaikwayo tun farko a rayuwarki. Wane ne Sala? Ya aka yi kika shiga harkar wasan?
Na gaya maka ni tun daga makaranta na fara.
A'a, ina nufin kamar shirye-shiryen da kika fara yi dole zai zamanto akwai wanda ya yi dalilin shigarki harkar.
Kaga na Alfakiya Zainab Abubakar ta ja ni mu je mu yi shi. Na NTA Dila ya ja ni mu je mu yi shi. To daga nan ne kuma sai na shiga duniya da kaina.
Daga nan abin ya zama maki jiki.
Mm.
Wani abu da ke da kamar rikitarwa ga harkar fina-finai, sai a ga kamar ku da kuke fitowa iyaye ko magidanta, kamar ba ku cika samun ribar lada da la'ada ta fim ɗin ba, yadda za ka ga yara 'yan mata sun shigo yau amma kafin ki ce kwabo sun yi ushira har sun fara riƙe wani abin a zo a gani. Wane dalili ne ke sa ke ganin ake samun bambanci? Shin za a iya cewa ba a biyan ku irin yadda ya kamata a riƙa biyan ku ne, ko ana samun wani bambanci ne wajen tafiyar da harkar masana'antar Kannywood ɗin?
Eh to ka san ai ba ka haɗa abun nan ɗin yaro da na babba. Shi yaro ai yaro ne a duk inda yake. To mu ka ga mu manya ne, wani lokaci most of the time tallan da za a yi yara ake nema. Ba a talla da manya tsofaffi kamar irina ba a yi da su. To shi yasa dole za ka ga yaran sun fi mu samun wannan opportunity kuma nan da nan sun samu talluka da sauransu sai ya ɗaga su.
Wannan dama.
Mu kuwa ɗan aikin da muka yi abin da aka ce rabon mu aka ba mu shi muke karɓa muke yi. Amma daidai gwargwado mu ma muna samun irin namu daidai irin namu matsayin in sha Allah.
To amma za a iya cewa yanzu ga rayuwarki ta harkar fim kin samu wata riba ta a zo a gani da za ki iya cewa eh lalle alhamdulillah gwamma da aka yi.
Gaskiya harkan fim kam ni kan alhamdulillah, ka san harkan fim wani abu ne da yake da sirri. Mutane ba su sani ba. Ka ga harkan fim ɗin nan da mutane suke gani wallahi ya fi aikin Refinery.
Ya fi aikin refinery samun kuɗi.
Wallahi ya fi aikin refinery.
Na'am.
Saboda abin da nake prouding da fim shine hakkinka kake ci, guminka kake ci, ba wani wuru-wuru, ba wani haramun a ciki. Sai ka yi a biya ka. To kaga ko hakkinka kake ci. Duk wanda yau zai kalle ka ya fito ya zage ka ko ya ce wani abu, wallahi ya ɗauki alhakinka. Kuma fim ana samun alheri daidai gwargwado. Amma ni daidai gwargwado na samu nawa. Tunda na samu kuɗi har na je makaranta, na biya ma kaina kuɗin makaranta, na yi wasu abubuwa in ɗinka in ci in ba wani. Alhamdulillah.
A cikin harkar masana'antar Kannywood.
Sosai kuwa. Eh. Har in taimaka ma wanda ma ban sani ba. To kaga ko ai na gode ma Allah.
Bari mu ɗauki harkar fim a Kano da za a iya cewa wasu su ne mata kallon ruwa biyu. Kallon ruwa biyu a matsayin wata hanya ta samar da sana'a da koya ɗabi'a da al'adu domin ganin an gyara tarbiyya al'umma, kuma sana'a ce kamar yadda aka bayyana. Sannan wasu kuma suna masu kallon wata hanya ce ta gurɓata tarbiyya, ta ƙoƙarin ganin an yi amfani da mata domin cimma wani buri na saɓa ma al'adu da ɗabi'un Hausawa na gargajiya. Ya kika kalli harkar fim a Kano a wannan lokaci?
Eh to harkar fim a Kano ta wannan lokaci, ka san abubuwan namu yana haɗe har da hassada. Ka san idan mutum a rayuwa yana baƙin ciki da abin da kake yi, ko yana ganin shi ba zai iya kaiwa ba ko kuma nashi ba zai kai ba, a duk abin da kai ba mai kyau ba ne a tattare da shi. Duk abin da kake yi ko ya ka fara zai ga kawai ai ina wannan ai ya tashi kawai. To ni kawai inda na fuskanta kenan. Sun sa mana tsana ne da hassada da ke cikin zuciyarsu, kawai abin da suka ɗora mana harkar fim kenan. Amma duk mutumin da ya san me yake yi ya kuma bi fim a hankali. Kai akwai da yawan malaman da suka san cewa wannan fim abu ne mai kyau. Kamar lokacin mun taɓa zuwa gurin Zakzaky. Wallahi yanda ya mana magana sai na ji daɗi. Bai nuna mana ƙyama ko wani abu, yana ba mu encouragement akan abin da muke yi. Ya ce dai the only thing kada mu yi abin da za mu saɓa ma Allah a ciki. Kada ku yi abin da Allah bai so. Ya dinga ba mu tarihi iri, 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 iri. Ka gani in a ce malamanmu sukan duba wasu abubuwa inda muka yi kuskure su kira mu, ba ku yi daidai ba, ku gyara kaza, ku gyara kaza, ku gyara kaza. Ka ga ai abu ne mai kyau. Amma ba su fito suna tsine mana, suna zagin mu, suna la'antar mu. Mu ma fa iyaye suka haife mu kuma su ma suna da 'ya'ya. Duk abin da kai ma ɗan wani fa kanka kai mawa. In ka yi mai kyau kanka kai ma, in ka yi mummuna kai ma kanka kai mawa. Mu ba za mu fito mu zage su kamar yadda suke zagin mu ba saboda mu muna da tarbiyya kuma muna koyar da tarbiyya, muna kuma son mutane su koyi tarbiyya ta dalilin mu. Saboda haka mu ba za mu zage su ba, mun kuma gode da duk abin da suka yi. Muna musu kuma fatan alkhairi.
Hajiya Ladidi, za ki iya ƙididdige fina-finan da kika yi a rayuwarki ta duniya?
Wallahi suna da yawa, ba zan iya faɗin su ba. Ni wani fim ɗin ma ban san shi ba sai dai wasu sun gani su ce mun kai mun ga fim ɗin su fara ban labari. Wani in gane wani kuma bana gane.
Amma a tafiyar ki ta fim akwai wasu fina-finai da suka kwanta maki a rai da har yanzu kin ji daɗin yadda kika gudanar da su?
Kai akwai gaskiya akwai fina-finai da yawa.
Da ba ki mantawa da su?
Eh akwai da yawa. Ka san a rayuwa kai idan ka yi fim ma kanka, ka yi fim naka ai dole ka so shi.
Amma a tafiyar ki ta harkar fim, su waye kika fi son a ce an haɗa ki da su kun fito tare a harkar fim wanda in kina yin fim da su kin fi jin daɗi?
To ai suna da yawa. Ka ga dai kamar Rikadawa. Ai ka ga ɗan uwana ne. To ina fim da shi ina jin daɗi.
In kuka fito fim tare kina jin daɗi.
Eh, sai kuma yanzu da Mansura ta fito, ta da take fim, saboda na saba da ita. To ina fim ina saken jiki in yi abin da raina ke so kaman bana jin wani ɗanɗar ko wani abu haka. Zan mata rashin mutunci yanda nake so.
A rayuwarki ta fim akwai wani abu da ya taɓa faruwa a rayuwarki da in kika tuna za ki ji kash abin kamar bai maki daɗi ba, da ma dai a ce baki shiga ba?
A gaskiya ban taɓa regretting shiga na fim ba. Wallahi ban taɓa ba. Wai in kalli kana ce da ma ban shiga ba?
Da ba.
A'a ban taɓa ba wallahi. Wani lokaci ma sai dai in kwanta in ce kai lokacin da muka yi kaza a guri kaza. Ai na ji daɗi da muka yi kaza. A'a no, no. Daɗi nake ji wallahi, ban taɓa regretting shiga na fim ba.
Kun daɗe ana tafiya da ku a harkar fim ɗin nan kamar yadda kika bayyana shekaru da dama da suka wuce. A tafiyar da aka yo yanzu, kina ganin harkar masana'antar Kannywood ta kama hanyar ci gaba da za a iya cewa nan gaba za ta zama wata mashahuriyar hanya ta bunƙasa tattalin arzikin al'umma?
In sha Allahu, in sha Allahu. To ma ina son ina maka wani harsashe nan gaba idan matan 'yan fim Ba su tsaya sun nemi ilimi, sun yi karatu ba, wallahi suna ji suna gani ba za su iya fim ba. Saboda masu ilimi suna nan suna kunno kai a hankali a hankali, suna penetrating cikin fim ɗin, suna yi, suna yi. The moment lokacin da suka cika suka yi yawa, wallahi fitar da waɗanda ba su da ilimi gaba ɗaya za su yi. Kuma hanyar fim ta kamo hanyar ci gaba. Tunda yanzu Turawan nan sun gano mu, sun gane baiwan da Allah ya yi mana, kuma suna ƙoƙarin cuso kai a hankali a hankali. Ai an wuce wurin. Kuma fim, harkar fim yanzu ta gyaru saboda ana samun alheri yanzu sosai fiye da da.
Hajiya Ladidi, ake ganin hasashen nan da ake na 'yan fim suna zaman 'yan marna ne, kowa kan shi ya sani, ba su taimakon kansu, kuma ɗan abu kaɗan da ya taso sai kiga suna samun saɓani, kowa na jin su. Za a iya cewa 'yan harkar Kannywood ko masana'antar Kannywood na Kano ba su da haɗin kai kenan.
To ai ka san shi rayuwa, duk inda mutane suke dole za a samu ɗan rashin jituwa. Kuma ba Kannywood kaɗai ba, duk inda jama'a suka taru suka yi yawa dole sai an samu rashin jituwa. Kuma Kannywood suna taimako. Wani taimakon ba sai sun fito fili sun bayyana ma duniya cewa a'a wane yayi kaza za mun taimaka mishi mun yi ma wannan. Wallahi daidai gwargwado 'yan Kannywood suna taimako. Bara ka jin gaya maka wani abu ma da baka sani ba, wallahi yanzu sai ka ga ɗan Kannywood ko da a gidansu ne ya samu matsala, ba a tunanin dangin shi, sai dai a nemi 'yan Kannywood. To wane taimako ne ya wuce wannan? Ba a nemi danginka da kuke ko jini ɗaya ba ko 'yan uwanka ba, an ce 'yan Kannywood kuma su zo su tsaya tsayin daka su yi abin da ya kamata. To kaga ko ai an samu ci gaba sosai.
Hajiya Ladidi, a 'yan baya bayan nan a inda nake karantawa a kafafen sadarwa sai nake ganin wasu suna ta tofin alatsi ne ga 'yan fim cewa wai sun ba harkar fim sun shigo harkokin siyasa. Wasu ma ana cewa sun baro Kano sun taho Abuja suna bi gida gida suna ƙwanƙwasa ƙofa domin zama 'yan siyasa. Ya kike ganin wannan zargi da za a iya cewa wasu suke yi ma 'yan fim?
Wannan zargi ne mara madafa, mara makama bare madafa ake cewa ko menene. Wannan zargi ne kawai, amma kai a matsayinka na ɗan adam mai ƙwaƙwalwa ka san dai bai yiwuwa a ce mutum ya taso ya zo yana ƙwanƙwasa ƙofa ya ce wai yana zai yi kaza, zai yi kaza. Ka san ba zai yiwu ba haka ko? To kawai wannan zargi ne kawai. Ka san mutum duk lokacin da ya ga bai son abu to so yake kowa ma ya ƙi shi, ya ce shi ma bai so. To ai bai yiwuwa, kowa yana da ra'ayin shi. Za a iya haihuwan ku lokaci ɗaya ku zama 'yan biyu, amma kai wannan kake so, wannan kuma wannan yake so. Baka isa kuma ka canza masa ba sai abin da ya ga yake so. To mu haka muke. Duk abin da ranka yake so ka je ka yi, ba wanda zai sa ka, ba wanda zai hana ka. Sai dai in muka ga cewan abin da za ka yi zai saɓa ma ƙa'ida da addininmu, za mu nusarce ka. Ka bari ba kyau kaza, a nuna maka yanda ya kamata abubuwan su kasance. Amma ba wai a ce su kalle mu su ce wai mun zo mun ɗebi jiki mun zo muna ƙwanƙwasa ƙofar gida, sai ka ce almajirai. Ai mun wuce wannan, ba san mu ba ne.
Ku ne iyaye ga harkar fim, don ko a fim ɗin ma kuna fitowa a iyaye.
Wallahi.
Akwai ɗimbin matasa da suke sha'awar harkar fim. Wasu ma suna gidajensu na aure, amma za ki ga sun kashe auren nan sun fito. Wasu sukan zo su bi titin Kano, musamman wannan titin da ya suna da ake ce ma Zoo Road, domin ganin sun zo sun shiga wannan harkar fim. Sai dai wasu sukan zo su shiga harkar fim ne ba tare da ilimin harkar fim ɗin ba, kuma ba tare da ilimin tarbiyya ba, da ma ƙoƙarin ganin sun inganta rayuwarsu. Daga ƙarshe za ki ga sun lalace. Wasu sukan yi shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, wasu ma 'yan fim ɗin sukan yi amfani da wata dama su yi masu kantawaye, daga nan sai ki ga rayuwarsu ta lalace. A matsayin ku na iyaye, wane kira za ku yi ga matasa masu tasowa na ganin sun yi taka tsantsan a lokacin da suke ƙoƙarin ganin sun shigo harkar masana'antar Kannywood?
Kaga na ɗaya mukan so su yi karatu.
Ya zama suna da ilimin abin kafin su shigo, ba su shigo da ka ba, kamar yadda suke shigowa.
Ya zama suna da ilimi. Ba da shigo. Yauwa, shi sa muke ba su shawara muke ce ku je ku yi karatu. Kuma kafin a ɗauki mace a fim sai an tantance ta, sai an tabbatar da ingancinta, sai an san waye ya kawo ta, daga ina take, iyayenta sun yadda ko ba su da. An daina ɗaukan fim yanzu kara zube kamar na da. Kuma mu matasanmu da suke son shiga fim yanzu muna ba su shawara, ku kasance masu tarbiyya, masu tunani. Ba wai ku zo mana daga ka zo ka ce wai kai fim kaza kaza. A'a, ba a haka. Akan bi mutum gidansu, akan je a sami guardian ɗin shi ko wani ginshiƙi nashi a tabbatar da yardarsu kafin mutum ya zo fim. Ko da yaushe yaran nan muna gaya musu, kuma akwai fom da akan ba su cika a yi waye waye da sauransu. Kuma ana ba su shawarwari abubuwan da ya kamata su yi su.
Hajiya Ladidi, bari mu dawo rayuwarki ta Ta fim, duk da yake baki lissafa mana yawan fina-finan da kika yi ba, amma dai yanzu ina ganin ƙila kin kusa kwashe kusan shekara 30 kina gudanar da wannan harka ta fim. Zan so in ji abubuwan da suka shafi rayuwar ki. Shin a lokacin da ke abuna kin taɓa yin aure ko kina da iyali, ko dai harkar fim kika fara tun daga farko har wannan lokaci?
To ai ka san a matsayinmu na musulmai, kafin mace a matsayinki na musulma ki samu freedom, dole sai kin yau kafin ki samu 'yancin kanki, har iyayenki su baki ki abin da kike so, sai sun miki aure.
Kafin ki samu 'yanci.
Kai ka sani na taɓa yin aure.
Masha Allah.
To amma dai iyalin ne dai, ka san abu na Allah ne. Shi rayuwa kana naka ne, Allah na nashi. Na Allah shi ne daidai. Ba mu sani ba Allah zai sa mu samu kafin mu koma ga kushewa, ko kuma Allah zai sa haka za mu tafi, duk na Allah ne.
Allah ya yarda.
Amma muna addu'a Ubangiji ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu ma mu samu kafin Allah ya mana cikawa. Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Hajiya Ladidi, akwai ɗimbin masoyanki da ke kallon shirin Dandalin Taurari da yanzu haka sun ganki. Zan so in ji wani saƙo gare ki gare su.
To, saƙo ga masoyana, ina godiya kuna nuna min ƙauna, kuna nuna mana soyayya da ni da sauran 'yan uwana 'yan harkan fim. Mun gode, muna kuma ƙara godiya gare ku. Saboda haka kar ku gushe kuma kar ku gajiya. Yanda kuke mana muna jin daɗi kuma muna ƙaunar ku 100%. Ku ci gaba. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Muna godiya.
Hajiya Ladidi, muna godiya mu ma ƙwarai ƙwarai da gasken gaske da kika halarci shirin Dandalin Taurari na shirin gidan talabijin ta NTA Hausa. Mun gode ƙwarai, muna fatan wani lokaci in dama ta sake samuwa za ki sake dawowa domin yin ƙarin haske akan al'amuran da suka shafi tahiyar ku ta masana'antar Kannywood.
Amin, na gode ni ma.
Masu kallon shirin Dandalin Taurari shirin gidan talabijin ta NTA Hausa, saboda lokaci nan za mu ji halin zaɓin shirin. Kun ji yadda muka tattauna da ɗaya daga cikin taurari da ta daɗe tana ba da gudunmuwata a masana'antar Kannywood, wato Hajiya Ladidi Abdullahi da aka fi sani da suna Tubeless. Kun ji yadda ta yi mana cikakken bayani bisa ga irin tafiyar da ta yi, gudunmuwar da ta bayar da kuma irin yadda har yanzu take da sauran ƙarfi na ci gaba da ba da gudunmuwar ta musamman kan al'amuran da suka shafi ilmantarwa da faɗakar da al'umma. A madadin ita baƙuwar tamu da ta ba mu lokacin ta, ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da sauran abokan aiki na suka taimaka mana nake cewa ku tara wani satin domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. A nan nake cewa bisalam.
In ka duba kar ka